A labarunmu na wannan dare, shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara ya tallafa al'ummar mazaɓarsa.
Muna yi ne domin mu sauƙaƙa ko kuma mu kawo sauƙi da kuma taimakawa mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal wajen ci gaba da ayyuka da yake na alkhairi.
'Yan majalisar dokokin jihar Zamfara su shida sun sauya sheka zuwa jam'iyyar APC.
Cewa daga rana mai kamar ta yau na bar fatin PDP na dawo fatin APC.
An hori musulmi su jaddada imani da cewa Allah ɗaya ne.
Idan za ka yi roƙo, kada ka roƙi kowa, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Tare da sake saduwa a wannan rana ta Juma'a, 5 ga watan Rajab na shekara ta 1447 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Disamba na shekara ta 2025. Ku kasance tare da ni Aliyu Shehu domin jin cikakkun labarun. Fiye da mutane 500 ne daga ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi suka amfana da shirin haɓaka tattalin arziki da shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara Bilyaminu Ismail Moriki ya gabatar. Shirin bayar da tallafin jari da kuma kayan sana'o'in an gudanar da shi ne a fadar mai martaba Sarkin Burmin Moriki. Ga rahoton. A yunkurin da yake yi na ƙarfafa gwiwar al'ummar mazaɓarsa, kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara Bilyaminu Ismail Moriki ya ƙaddamar da bayar da gudunmawar jari da kuma kayan sana'o'i ga mata, matasa da kuma 'yan jam'iyyar PDP da suka fito daga ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi. Wannan na daga cikin hanyoyin da gwamnati mai ci ke amfani da shi domin rage raɗaɗin talauci da ke addabar jama'a. A lokacin da yake jawabi a wurin taron, shugaban majalisar dokokin Bilyaminu Ismail ya ce a ƙarƙashin jagorancinsu sun ɓullo da shirarruwan bunƙasa tattalin arzikin al'ummar yankin da yake wakilta.
Akwai teloli da za mu bayar ga ainihin mata da kuma matasa waɗanda suke wannan aiki domin su dogara da kawunansu. Bayan haka akwai injimoma na niƙa da za mu raba ga mata da kuma ainihin maza matasa domin su dogara a kawunansu.
A jawabin da ya gabatar a wurin taron, gwamnan jiha wanda mataimakin Mani Malam Mumini ya wakilta ya yaba wa shugaban majalisar dokokin dangane da wannan hoɓɓasa da ya na inganta sha'anin rayuwar mutanen da yake wakilta ta hanyar samar musu da hanyoyin kasuwanci, tare kuma da yin kira ga sauran 'yan majalisa da su yi koyi da shi.
Mai girma Speaker, ka zo ka ba da kaya wanda mutanenmu da ƙasar Zurmi gaba ɗaya za su umfana, su ji daɗi, su ayyuka da su.
Wasu daga cikin waɗanda suka ci moriyar shirin da labarun NTA ya zanta da su sun bayyana godiyarsu tare da bayar da tabbacin za su yi amfani da kayan da aka ba su yadda ya kamata.
Ko kafin mu zo nan wurin rabon kaya, Safika abin godiya ne gare mu.
Alhamdulillah, na ji daɗi.
Sannan ga manufofin da sun ka samu gaba a kan tsaro, muna godiya, mun ga amfanin abun ƙwarar da gaske.
Bayar da tallafin waɗannan kayayyaki na fara sana'o'i ga al'ummar wannan yanki na ɗaya daga cikin manufofin kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara na bunƙasa tattalin arzikin al'ummar shi. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta yi maraba da 'yan majalisar dokokin jihar su shida da suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP mai mulki zuwa jam'iyyar APC. Mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Yusuf Idris, shi ya sanar da hakan a bayanin da ya gabatar ga manema labarai.
Ga wakilinmu Jamilu Ibrahim da cikakken rahoton.
Tun a watan Fabrairun shekara ta 2024 dai ne Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta sanar da dakatar da wasu mambobinta su takwas saboda abin da ta kira rashin ɗa'a da suka aikata. Wannan dai shi ya sa waɗannan mambobin majalisa da lamarin ya shafa suka ayyana nasu tsagi na majalisar a watan Afrilun shekara ta 2025, yayin da ake ci gaba da shari'u a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kwatsam shidda daga cikin waɗannan 'yan majalisa dai sun sanar da ficewarsu daga jam'iyyar PDP da aka zaɓe su zuwa jam'iyyar APC. 'Yan majalisar sun sanar da wannan mataki ta hannun wasu takardu da suka rubuta zuwa ga shugaban tsagen majalisar tasu, Nasiru Gumi, a ranar Laraba ta wannan mako. Sun kuma bayyana cewar sun fice daga jam'iyyar tasu ta PDP zuwa APC saboda abin da suka kira rashin kyakkyawan jagoranci ɓangaren majalisar zartawa ta jihar Zamfara da kuma rikicin da yanzu haka ya dabaibaye jam'iyyar PDP a matakin ƙasa.
Daga rana mai kamar ta yau na bar fatin PDP na dawo fatin APC.
Dalili na wanda ya sa na fice na bar PDP na dawo jam'iyyar APC saboda kasawar mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da kuma ita jam'iyyata ta PDP wadda yanzu na bari bata san darajar al'ummar yanki na ba wanda nake wakilta.
Kowa ya sani an zaɓe mu ne kacokan domin al'amarin tsaro. Wannan al'amarin tsaro shine muka taɓa yin magana har aka ce an dakatar da wasu 'yan majalisu guda tara. Yau tsawon shekara 2 kenan babu abun da aka yi.
PDP dai kowa ya sani yanzu a matakin ƙasa ta rabu gida biyu.
'Yan majalisar dai sun kafa hujja da sashe na 109 ƙaramin sashe na 1 cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Waɗanda lamarin ya shafa dai sun haɗa da shugaban tsagen majalisar tasu Bashar Aliyu Gumi mai wakiltar mazaɓar Gumi ta ɗaya, da Amiru Ahmad Keta, mamba mai wakiltar mazaɓar Tsafe ta Yamma, da kuma Muktar Nasiru Jikan Shehu, mamba mai wakiltar mazaɓar Ƙauran Namoda ta Arewa. Sauran su ne Nasiru Abdullahi Maru, mamba mai wakiltar Maru ta Arewa, Basiru Bello Sarkin Zango, mamba mai wakiltar mazaɓar Bungudu ta Yamma, da kuma Bashir Abubakar Masama, mamba mai wakiltar mazaɓar Bukkuyum ta Arewa. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
An hori musulmi da su kaɗaita Allah a dukkan lamuransu na duniya da kuma na gobe kiyama. Babban limamin masallacin Mai Sola da ke Samarin Gusau, Muhammad Awal Khamis, shi ya bayyana hakan, ya ba da shawara a yayin gabatar da huɗubar sallar Juma'a.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, ibadallah, la mu'ina lil 'abdi ala masalih dinihi wa dunyahu illa Allah azza wa jalla.
Babban limamin masallacin Juma'a na Mai Sola da ke Samaru Gusau, Malam Awwal Khamis kenan yake gabatar da huɗubarsa. Huɗubar wadda ke tunatar da musulmi cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala kawai ya kamata a dogara gare sa. Ta gargaɗi masu imani akan neman taimakon wani mahaluki ga abin da Allah kawai ke iya yin sa, kamar su azurtawa da talautawa da rayawa da dai sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi dan Abbas, ya ce ya kai wannan ƙaramin yaro, zan sanar da kai wasu kalmomi masu tsada. Daga cikin wannan kalmomi, ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka tsare Allah, za ka samu Allah a gaban ka koyo shi. Idan za ka yi roƙo, kada ka roƙi kowa, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala.
Malam Awal Khamis sai ya ci gaba yana cewa ba shakka da duk bayi suka dogara ga Allah bayan sun yi imani, to ko Allah zai kawo masu mafita da kuma taimakonsa ta inda ma ba su zato. Malam ya bayar da misalai daga ayoyin Alkur'ani mai tsarki da ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan maudu'in.
Duk wanda ya bar taimakon Allah, ya bar neman taimakon Allah, ya nemi taimakon wani, Allah subhanahu wataala zai wakkala shi, zai bar shi da wannan da nemi taimakonsa, da ƙarshe zai kasance da babe. Ya Allah kare mu tabewa.
Ustaz Awal Khamis ya kuma shawarci musulmi da su tabbatar ba su bari wani abu ko wata matsala ta warware musu imaninsu ba. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya bi ziyarar al'ummar Kirista don yin bukukuwan ƙarshen shekara a barikin sojoji da ke jihar Katsina. A yayin ziyarar, gwamnan ya yi amfani da wannan dama Domin ƙaddamar da gidajen sojojin da aka gyara a cikin barikin. Wakilin Awwal Halliru na kan layi da wannan rahoton.
Gwamnatin jihar Katsina tana da alaƙa da hukumomin tsaro, lamarin da ya sa aka samu nasarar tsaron da aka samu a fagen yaƙi da 'yan fashin daji da sauran laifuka a jihar.
This greatness. Thank you so very much.
Gwamnan Radda ya yaba wa Brigade ta 17 ta sojin Najeriya saboda kare rayuka a jihar, inda ya gode wa iyalan sojojin saboda goyon baya da suke basu. Ya ƙara da yin ta'aziyya ga waɗanda suka yi rashin iyalai a cikin aiki, sannan ya ba da gudunmuwar naira miliyan 10 ga iyalai Kirista a matsayin ƙarancin Kirsimati. Shugabannin Kirista sun yaba wa gwamnan Radda saboda karamcin, tare da sake jaddada ƙudurinsu na yin haɗin gwiwa da gwamnatin jihar. Taron ya samu halartar jami'an gwamnati da jami'an soji da al'ummar gari, wanda ke nuna haɗin kai da jituwa a tsakanin mutanen Katsina. Awwal Hallaru, labarin NTA.
Da wannan rahoton muka kawo ƙarshen labarinmu na wannan dare. Kafin mu yi bankwana da ku, za mu kawo muku bitar kanun labarun. Mun kawo muku cewa shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara ya tallafa wa al'ummar mazaɓarsa. 'Yan majalisar dokokin jihar Zamfara su shida sun sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Hakanan mun kawo muku cewa an hori musulmi su jaddada imani da cewa Allah ɗaya ne. Mu kwana lafiya.